Kwarai kau, kwalliya ta biya kuɗin sabili, har ma da kuɗin man shafawa.
Da turare ma, da turare.
Ko a da turare, kowa ya sani abun buɗe yake, abun buɗe yake. Wane ne wanda ka tuntun tarihin Katsina wanda ka ga cikin shekara ɗaya ka ɗau ma'aikata? Wa'annan ho ma'aikatan da kake gani, wasu sun shekara 10 suna casual, ba ma'aikata ba ne ba. Da an ga dama aka ce an kore su, ba pension, ba gratuity.
An gama da su.
Bawan Allah nan ya zo ya maida su Saboda adalci da tausayin shi ya zo ya maida su permanent and pensionable, wanda duk wanda ya rasa ran shi yana da death gratuity.
Saboda adalci sosai.
In ka yi ritaya lokacin a biya ka kuɗi, sannan in shekarunka sun kai 40 a ci gaba da baka fensho shi yayi. Sannan na biyu, muna gani cikin shekara guda jiya da ya tackling wannan insecurity ɗin. Ai insecurity kusan jihar Katsina kusan ƙaramar hukuma 20 ne ma aka Da uku da baibaye suke.
Da uku.
Amma yanzu da wannan abin da ake ɗaiɗaiku ne, uku, huɗu, an ci ƙarfi.
Sarka nuke ne.
Wa'annan community wacce da ya zo ya ƙirƙira ga yana duk makwabtanmu, musamman gwamnonin North sun ɗauka.
Ko suke da
Yau an waye gari barayi suke son a zo a sasanta da su. Da sun taɓa haka, ba neman su ake suna kaucewa ba. Abin da ya assasa kan security, wallahi tallahi, idan da bayyana wa mutane ake yi, da mutane ma suna iya cewa da ma su ne ma wa'anda federal government ta ɗauka.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya nan.
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa daga farko, a lokacin da Allah ya kawo sabon gwamnati, mai girma gwamna ya bani wannan jagorancin wannan hukuma, gaskiya kam na zo na iske matsaloli a iri daban-daban waɗanda suka tsaye da ita hukumar tsaye cak, da duk yadda kake son kai aiki ba za ka yi ba. Wanda na zo na iske aƙalla kusan wata 8 ba a ɗibi shara a cikin garin Katsina ba, wanda ya haifar da duk wasu magudanan ruwa, wato drainage haka, slab, Su ma duka gaba ɗaya suka cinkushe.
Suka cushe.
To sakamakon abin da na iske, duka babu kayan aiki a wannan hukuma. Sannan motoci waɗanda ake wannan aiki da su, sama da mota 26 a grounded, sun lalace, kwance suke, yadda ka san ma kawai irin a kawo 'yan gwangwani su sare, ba su aiki.
Sare su.
So wannan babban matsala ita ce na zo na iske a wannan hukuma. To cikin ikon Allah, na je na sami mai girma gwamna, ne mashi bayanin ga abubuwa da na iske. To motoci kamar su ne heart na kwasa sharan, kamar su ne heart na wannan zuciya ta wannan agency din. To gaskiya cikin ikon Allah, bugun farko mai girma gwamna ya bani dama aka nemo kamfani, ingantaccen kamfani, aka zo aka tada motocin nan gaba ɗayansu, wanda ga hotunan nan zan bada. Aka tada mota 26, suka kasance motocin yadda ka san sabbi, duk abin da ake sawa aka sa musu, ba su ma da bambanci da sabbi. Daga inda aka ce mota an sa mata sabon injin, sabbin tayoyi,
Sabbin giya.
Gilas sabo, fenti, fitilu, wayarin, komi an canza.
Kuma sabo.
So motocin ga kun ga ko da kuka shigo yanzu kun gansu, ga sanan muna ta aiki da su, wanda sakamakon wannan abin da ya shi mai girma gwamna ya, to shi ne babban ƙarin ƙarfin da ya farfaɗo da wannan hukuma. Wannan dama da Allah ya sa muka samu, sannan abubuwan da ake badawa na gudanar da wannan aiki. Da muna sayan lita, na iske ana sayan litan mai ₦250. Lokacin da na zo, haihawar dala da wannan abin da kowa ya san is global, is worldwide, matsalolin nan na rayuwa.
Ko ina ne.
Yawwa, aka zo aka waye gari ana sai da mai lita ₦1,250. Man da zaka sanya da na 6,000 ka te ka yi aiki cikin gari ga mota guda ka dawo, sai ya koma sai ka sanya ma mota ɗaya sai ta sha wurin 19,000 mota ɗaya. So cikin ikon Allah aka gyara motocin nan. Sannan kuma a kuɗaɗen da ake badawa na maintaining gidan da shayar da motocin mai da kuma sayan shebura da tsintsiya da bararruka da duk working materials da abubuwan da ake buƙata, Kuma cikin ikon Allah, mai girma gwamna ya maido mu wannan hukuma da wannan, ya ba da wannan damai aka sa shi cikin kasafin kuɗi. Sadda ma na zo ba a ma kai ga yin kasafin kuɗi na farko da mai girma gwamna, amma ya ba mu dama duka muka rubuta matsalolinmu, kuma ya ba mu dama ya ba da kuɗaɗen. Muka je aka tada motocin nan kamar yadda na faɗa, aka so kayan aiki, aka zo cikin ikon Allah cikin wata 2 duk sharar da ke cikin garin nan sai da muka bi muka kwashe wannan sharai. Sannan muka dawo wani aiki da ake ce ma desilting na ɗaga slabs duka magudanan ruwa, wanda lokacin a wannan matsala da muka taras ta waccan tsohon gwamnati, cunkushewa magudanan ruwa ita ta yi sanadiyya a sabuwar unguwa aka rasa ran wani yaro guda a nan wannan wurin gadan na Yalle, saboda farkon damuna ruwa an yi shi da yawa, to magudanan ruwan sun cike, sai ruwan bai da inda zai bi, sai ya koma cikin gida, sai yawan shi sai ya wuce tsawon yaron nan, sai dai kawai Allah da nashi iko aka rasa wannan yaro. To cikin iko Allah duka yanzu waɗannan magudanan ruwan mun bi mun kwakwashe su, mun ɗaga slab mun kwakwashe. Kuma cikin ikon Allah har yanzu ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda a Ministry of Environment, matsayinsa na mother ministry ɗinmu, su kuma kana gani sun tafi, mu mun yi irin wannan namu wanda yake ƙarami kan nasu, su kuma aikin ecological duk wata hanyar ruwa, magudanar ruwa da ke cunkushe Katsina, su ma sun buɗe ta. To shi ya sanya kake ganin yanzu da an yi ruwa a garin nan, duk abin da zai sanya dai magudanai wanda ke ƙarƙashin sefa ruwa ya ambaliya mun kwashe cikin ikon Allah. Su ma yanzu an yi babban aiki wanda kake gani gashi nan ya taho har daga nan ruwan har Nijar. So alhamdulillah, hawan mai girma gwamna da gyaran motocin nan da sayan kayan aiki da dama da ya ba mu, mun gina magudanan, mun gina toilet toilets wanda su ma duka akwai hotunan su da za mu nuna ƙarƙashin wannan. Sannan da hawana na maido wani abu wanda tun lokacin late marigayi Umaru Musa rabon da a yi feshin maganin sauro, yanzu na dawo ina yin feshin maganin sauro, wanda kowa ya san implication na sauro, irin abubuwan da yake haddasa. Yanzu na maido. Bayan wannan kuma na ƙara maido wani abu wanda shi ma kusan shekara 20 da nawa rabon da a yi shi, shine monthly end of abin ga sanitation, monthly sanitation na ƙarshen wata. Shi ma na maido shi ƙarƙashin wannan shara ta ƙarshen wata, wanda ita tana da muhimmanci. Wannan share kowa ya sani, daga inda aka ce kasuwa a yi haƙuri mutane ƙarfe 7 na safe zuwa 10. In kana sana'a za ka fito ka share shagonka, in gida ne ka share, ka tsaftace muhallinka, duk abin da ka fito. Kuma mu muna bi da motoci da leburori waɗanda ke ƙarƙashin sefa. Kaga yadda nake hita da daraktoci na duka gaba ɗaya, saboda ni, saboda in babba aka gan shi wuri to ƙarami zai tsaya shi ma ya so. Na ɗan cancanza abubuwa gaskiya, aikin da ni ake fita. To gani na da ake yi kuma shi ne ke sanyawa kuma waɗanda suke ƙananan su tsaya su yi aikin yadda ya kamata. Ta haka ne nake ganin cewa zan iya sauke nauyi da amanar da mai girma gwamna ya ɗora mani.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan Jibiya na.
Eh, gaskiya muna fuskantar matsala. Matsalar da muke fuskanta, amma alhamdulillah na yi magana da mun samu mun yi meeting da mai girma magajin garin Katsina da wakilan shi su 12 da masu unguwanni 200 da kusan 10 a ƙaramar hukumar Katsina. Na su fahimtar da mutane, su wayan masa da kai illa. Babban matsalar da muke facing gaskiya shine mutane da suke zuwa su yi shara, su ɗebo shara su zuba cikin slab. Kaga wai in abun kenan wannan abun ke haifar da shi. Sai mutum ya sharo shagon shi ko ƙofar gidan shi, da ya zo akwai kwata drainage, kawai sai ya zuba sharan nan ciki, ledoji ne, yashi ne, wane ne, duk sai ya jefa sai ta shiga ciki. So ka ɗauka yanzu a ce January, February, March, April, May, June, July, wata 7 kana zuba wannan. To ya za a yi watan 8 Allah ya sauko da ruwa ko watan 7 A ce kuma ruwa ana so ya zo ya wuce.
Dole wuri cunkushe.
So wannan shine ƙalubalen da na fara samu gaskiya. Na biyu, most of the wurare yawanci inda locations inda muke ajiye abin zuba dustbin, abin zuba shara, za ka je, za mu je ɗiba sharan da motoci, amma sai ka ga wani dustbin ɗin ba komai, amma mutane sun zo suna ta zuba shara wanda mota ma biyu ba ta iya clashing a bisa titin.
Saboda wani inda ake zuba sharar bakin kwalta ne. Ga dustbin ɗin wanda ya kamata ka taho da shara ka zuba ciki.
Wani za a zo a ɗauke.
Kawai suna zuwa bisa kwaltan nan za a zo a abin ga.
Ana ruwa a riƙa iwa ana zudda.
Exactly, kaga wannan ba daidai ba ne ba. Mutane su gane cewa wannan matsalar su ne ma za ta fara cuta masu da ke area.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Har yara cikin gari ana duk ana tawaka duk waɗan amana duk waɗan.
Wannan amana ta
To sai na fahimci cewa shi mutum ne wanda shi ba magana wai a duk inda wani mutum dan uwan shi yake, inda dan jihar Katsina ne yake da buƙata ko yake neman wani taimako, zai taimake shi. So daga nan ne na ga cewa a to mutumin da da yawa ciyamomi kowa in ma ba local government ɗin shi kake ba ma, in ka zo yanda ka san ma dabba ta zo, baka da wata daraja. Amma yau yan garin nan, yan ina ne, duk ga yanan yan makaranta Kankiya sun sha. Akwai wanda suka yanzu duk lecturori ne, sun gaya mana cewa daga Kankiya da sun tashi suna health technology, in yan matsalarsu na abinci ya abun ga sai su ko sai su tahi Caranci secretariats, da sun ga Malam Dikko Radda yana ciyama, abin da ya ba su su sabbin matsalolin ka abinci. Sai na fahimci shi mutum ne wanda daga ko ina mutum yake ya taho yana da daraja wurin shi. So shi ne ya ja min hankali wurin na yadda shugaba ne, kuma adali ne, kuma mai tausayi ne, kuma mai ɗaukan mutane ikon ne, ba irin jagorancin da bai iya yi. So wannan shine abin da ya fara jawo ma hankali daga gare shi, har na zo muka da shawarar shi da ɗan wasu mutane muka asasa wannan gidauniya ta Gwagware Foundation, wadda muka shekara kusan 9 muna taimakon mutane ƙarƙashin ta.
Kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan Jibiya na.
Al'ummar jihar Katsina su ma a wannan matakin suke, kuma wannan state ɗin suka dogara akan shi, suna a wannan matsayi cewa Malam Dikko Umar Radda jagora ne na gaskiya, kuma sun aminta, sun yarda da salon shagoranci da shugabanci nashi. Abin da sa na faɗi haka shine, ai mazanmu da matanmu na jihar nan, 'yan kasuwa, masu arzika, masu rahin asiri, malamanmu, matasa, mata da maza, dukkanin su in za ka lura za ka ga cewa kowa ya nutsu kuma ya gamsu da shugabanci. Misali, shekara ɗaya muka a wannan gwamnati, amma za ka ɗauka cewa shekara 4 mun riga mun gama tam ɗinmu, saboda aikin da aka shimfiɗa a wannan jiha ta mai albarka a wannan jagorancin Malam Dikko Umar Radda. Sannan sai ka zo ka auna shi, ka assessin, ka ga cewa a'a, ya yake da sauran jihohi. Yana tabbatar maka da Najeriya baka da gwamnati da Malam Dikko Umar ya yi aikin da Malam Dikko Umar Radda ya. Saboda ba komai bai sa shi mutum ne wanda al'umma ke gaban shi. Na fi riga na sa faɗanci duk abin da ya shahi al'umma, to magana biyu ce zaka ji bakin Malam Dikko Umar bai taɓa hidinta, na gaji ko ban iyawa. In Allah ya so da abin da ya shahi al'umma, idan ƙarfe 3 na dare kwanta, don Allah ya so da ƙarfe 6 na hito a ta hidimar al'umma, saboda baki ɗaya ya riga ya sacrifice lokacin shi, ya sacrifice damar shi. A yanzu misali ba hutu ya ɗauka ya tafi ba, yana ƙoƙarin dawowa da muke kula da Allah kawo shi lafiya. Amma za ka ga cewa a'a, ko da yaushe yana ce yana ta research, su wane ne za a nemo abokan da za su taimaka ma gwamnatin jihar Katsina, su wane ne za su zo su zama wanda za su kawo gudunmuwa da taimako a jihar Katsina. Ba komai yasa ba shine shi mutum ne waye gogagge, shi yasa ƙoƙarin shi shine ya za a yi tallafi matasa, ya za a gina jihar Katsina ta ko ina. To a taƙaice muna kira ga al'ummar jihar Katsina, yadda suka saba yin gwamnatin nan a ta addu'a da uzuri, su ci gaba da taya wannan gwamnati addu'a. Malam Dikko Umar ne tare da su, kuma ƙoƙarin shine kullum ya za a yi taimake su, inganta rayuwarsu. Su ci gaba da taya mu addu'a, Allah ka shiga cikin lamarin shi, Allah kar ka bar shi da wayan shi da iyawar shi da dabarar shi, Allah ka taimake shi, Allah ka taimaki zuri'ar shi, Allah ka ƙara haɗa shi abokan aiki na gari, Allah ka inganta mashi rayuwa, Allah ka bashi mataki na gaba daga nan wurin. Ya Allah, kai ka san me ka shirya mashi. Ya Allah, kai ka san buƙatun da jihar Katsina suke buƙata akan wannan bawan Allah. Ya Allah, idan ya gama wannan gwamna, ya Allah ka kai shi mataki na gari na gaba. Allah ka bashi iko riƙe ƙasar nan. Allah kar ka bashi da wayan shi, dabarar shi da iyawar shi. Ya Allah, ka hana kowa ka ɗauka ka bashi. Assalamu alaikum.
Kayi mun gani.